Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin 'Yar Gado wanda Fulera Habibu Dubani ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Salsabila na ba mu labarin yadda ya biyo ni, ta ce na ruga ɗaki na zan kulle, sai ya tura ni ma na shiga turawa, duk da ba shi da ƙarfi sai da ya angaje ni na faɗi ƙasa. To bari ki ji sharuɗa na a gare ki. Na ɗaya, duk inda nake ina so in ganki ko a ina nake kuwa. Na biyu, abinci na a baki zaki dinga bani, ruwa ma haka. Sai na uku, a nan ɗaki na zaki dinga kwana kina kula da ni yadda ya kamata, kuma har in samu sauƙi kafin nan da sati 2 zaki yi ta jinyata. Da fatan in kunne ya ji to gangar jiki ta tsira. Don haka wuce kicin ki ɗora min fatan wake. Ya tasa ƙiyata har kicin, jan kujera ya zauna, ni kuma kamar in fasa ihu. Na gama haɗa komai sannan ya tashi ya fita, ni ma na fito na zauna a falo ina kallo, shi ma ya zo ya zauna kusa da ni ya zura wa talabijin ido. Na ce a raina, Allah ya haɗa ni da jaraba, ba kuma yadda zan yi a nan ƙasar idan ba komawa ta mu ƙasar muka yi ba. Ya sauwaƙe min, dama biyayya kawai na yi. Aka kira shi a waya, dama tana hannunsa, ya kalla kafin ya amsa ya ce, "Hello sweetie, kin isa kalau? Shine ko ki kira ni kin banni na kusan mutuwa?" Ta ce, "Me yake damun ka sweetie na?" Ya ce, "Ke dai bari, ni kaina ciwon ya firgita ni." Sai na ga ya miƙe ya ɗakin sai ya rufe. Gabana sai faɗuwa yake yi, na ce shi kenan zargina ya tabbata, ciwon ne da shi, dama ni Salsabila ban sani ba. Ina cewa na shiga uku, wayo ni ma ta shafe ni. Sai fito da sauri tare da cewa, "Zan kira ki anjima. Eh, na ɗan ji sauƙi. Okay, bye." Ya ƙaraso yana tambayar lafiya. Na tashi duk gudu na yi ɗaki na rufe, ina ta ihun ni ma ta shafe ni. Sai biyo ne yana faɗin, "Ke menene, me ya faru?" Ni dai kuka nake ta yi ina birgima a gado, na manta da wake a gas. Ƙarshe dai shi ya duba ya ƙarasa dafuwa ya sauke, sannan ya sallan magariba. Ya sake dawowa ƙofa ta yana cewa, "Ki tashi ki sallah salkin ji, kada lokaci ya ƙure, ki daure." Ni kuma a lokacin ina kan da duma ina lazumi. Tagumi na yi ina tuna rayuwata, ina share hawayen da yake bin kuma tuna har ya gaji ya koma. To bayan an yi sallar isha na shiga wanka, da ƙyar na yi wankan na fito, kaina kamar zai rabe gida biyu saboda ciwo. Idona kuma ya kumbure ya ja har kan fatar idon da ƙasansa. Ban shafa mai ba, rigar bacci kawai na sa tare da fece jikina da turare, na kwanta tare da jan bargo. Kafin ka ce kwabo na fara rawar sanyi, gashi ni kaɗai ce a ɗaki na kuma na rufe ƙofa. Ya Salisu ya sake dawowa yana ta kira, na yi shiru. Da kuma ya min faɗa har da barazanar cewa idan na bari ya ɓalle ƙofar ya shigo zan sani. Shiru dai har ya gaji ya koma lallashi akan in zo in ci abinci. Ban motsa ko ina ba don a lokacin ba zan iya buɗewa ba. Ya daɗe yana lallashi bai ji daga gare ni ba, ransa ya ɓaci, ya koma ya zuba waken ya ce sha magani, sannan ya miƙe a kan kujera. Yana yi yana kallon ƙofa ta. Har wajen 12 yana falo. Bacci ya kwashe shi, sai da alam ɗin agogo ya buga ƙarfe 12 tukun ya tashi, ya sake komawa ya murɗa ƙofar ya ji ta a rufe. Tsaki ya yi ya wuce nasa ɗakin ya kwanta, shi ma kuma zazzaɓin ya dawo amma bai yi aman ba. Yana taɓari shi ma, haka dukkanmu muka kwana a galabaice. To shi dai ya ɗan samu ƙarfi da asuba har ya yi sallah ya koma ya kwanta har wajen 8, sannan ya fito falo bai ga alamar na fito ba. Ƙofa ta ya nufa ya ƙwanƙwasa, ban amsa ba. Ya yi ta magana har ya gaji ya je kicin ya haɗa ti ya sha. Yana nan har 11 ya sake turawa, wannan karon zagayawa ya yi ta windo na a waje yana leƙa ni. Allah ya taimake shi a buɗe take, to fa ta nan ya shiga da ƙyar yana nishi. Ina nan lulluɓe da bargo, numfashina na fita da ƙyar. Subhanallahi, ke?
Kashe kanki kike son yi a ɗaki? Eh, kin kulle kanki, kin kuma rufe kanki, zaki kashe min kanki a banza a ofi saboda rashin hankali irin naki? Ya yi bargon. Gani na haka ya tsorata shi. Da sauri ya haye gadon, ya shiga kicin cire min rigar baccin, ya ɗauke ni yana nishi. To shi ma ba wani ƙarfi ne da shi ba, ya kai ni bayi ya sa ni a bahun wanka, ruwan sanyi ya saka min. Na yi mai yar maraya ƙara saboda sanyi, duk da ya sirka ya ɗanyi lublub. Ya yi min wanka, ya sake ɗauko ni ya kwantar da ni tare da ɗauko tawul ya goge min jiki. Sai bari nake yi. Ya sa min kaya, wato riga da skirt, sannan ya shafa min mai, sannan ya lulluɓe ni ya fita. Can ya dawo, ti ya haɗa ya ɗaga ni ya bani, da ki buɗe bakin. Ya ce, "Buɗe bakinki mana ki sha, ba zafi kuma ba komai a cikinki. Sha'in kai ki asibiti please, jikinki ya yi zafi." Lallaba ne ya yi ta yi na sha ti ɗin, ɗaci ma yake yi shayin. Da ya niyya fita, sai kuma ya ɗauki wayarsa ya kira wani likita. Mintuna 20 sai gashi, ya kwantar da ni ya je buɗe masa gate, suka shigo har ɗaki. Ya ce, "Wannan kuma fa Salisu?" Da Turanci. Bature ne. Ya ce matarsa ce. Ya ce, "Ka ce kana da wannan kake bin waɗannan munanan 'yan mata? Kai, gaskiya kyakkyawa ce." Yana yi yana kallo na, amma idona a rufe suke, kuma yaya bai ɗora min ɗan kwali ba. Haushi ya kama yaya, shi ba abin ya kore shi ba, yana so ya taimaka ne. Likita dai ya ci gaba da ya ba ni. Ya harare shi ya ce, "Ya ishe ka haka, ka yi abin da ya kawo ka my friend, ina ruwanka da ita?" "Sorry, sorry," ya ce da yaya. Bayan ya gama duba ni ya yi min allurai, sannan ya sa min drip, ya juyo ya kalle shi. Ya ce, "Me ke yawan damun matan nan ne?" Ya ce, "Ban gane ba, me kake nufi?" Ya ce, "Ina nufin tana cikin wani yanayi, ko in ce zuciyarta na rawa, ina tsoron ma ko ta taɓu." "Me kace, kamar ya?" Ya faɗi cike da firgici. Cikin damuwa ya ce, "Yanzu menene abun yi?" Ce, "Ito a rage ɓata mata rai gaskiya, kuma ta daina yawan damuwa kafin a san abun yi." Ce, "Na gode, to ni ma duba ni, har yanzu bana jin ƙarfi." Shi ma haka allurai ya yi masa sallama tare da nuna masa yadda zai zare drip ɗin in ya ƙare, akan cewa yana da aiki sosai. Bayan tafiyar likitan, ya gyara min kwanciya, shi ma ya ɗan miƙe lokaci-lokaci yana ɗagowa ya leƙa fuskata da kuma drip ɗin. To alhamdulillahi jikina ya ɗan dama saboda har ɗan zufa ya karyo min. Na gaya masa sai ya cire min drip ɗin. Bayan ya ƙare ya miƙar da ni zuwa bayi, ya riko ni muka dawo, buɗe windo ya yi saboda iska ta shigo. Kishin gidar da ni ya yi ya fita, na bi shi da ido kawai na yi tagumi. A raina na ce, dole ka yi sanyi tun da ka san cutar da ka yi mu. Allah Allah nake mu bar ƙasar nan, na gaji. Ba na son ganinsa ko kaɗan, saboda sai in ga kamar ƙanjamau ɗin ce tare da shi. "Ki ci abinci," na ji ya ce. Ban kula shi ba, ya ajiye plate ɗin ya ɗago ni daga kishin gidan. Ya ce, "Ba na son kina tunani ko na saƙon ɗaya ne, please ki taimaki rayuwata. Ga shigarin tunani har ciwo ya shige ki, kina yarinya karama da ke. Buɗe bakin ki kici, dankali ne, fatansa na yi miki, za ki ji daɗinsa." Yayyayi amma na kisha, sai hawaye da ke taruwa a idona. Ganin haka fa ya ɗan ruɗe, cewa yake, "Wai menene Sal? Eh, ko abincin ne bai miki ba in sake dafa wani?" Ya shiga lissafo abinci iri-iri ko zan zaɓi wanda nake so, amma duk a banza. Ina maganin yayi Salisu ko dai fitarsa asibiti canzo shi aka yi ban sani ba. Na dai ci fatan saboda ni bana wasa da dankalin Turawa ko kaɗan. A taƙaice dai shine wanka na, wanki, shafa mai, saka kaya, girki, kuma a ɗaki na muke kwana. Ya kama ni tun ina ƙi da kuka har na haƙura na zura masa ido na dai saduda, saboda ai na gama kwasar ciwon, amma fa bai nemi komai ba a gare ni. To mun samu lafiya ƙwarai, na ƙara ja amma kuma na rame saboda damuwa. Ana sauran kwana 3 mu koma Najeriya ya ce da ni, "Zo ki raka da Allah." Ban musa ba, na miƙe, gele na ɗauko muka fita, ashe sayayya zai mana ta tsaraba.
Kaya yake jida kamar hauka. Ni ko ɗaya ban ɗauka ba saboda bana buƙatar su, bana sha'awar su, ba sa birge ni. Ya kalle ni ya ce, ɗauki abin da kike so mana. Na ce, na gode, duk ba su yi min ba sam. Ya ce, ok, to ki musu tsaraba mana su fafa. Ya ce, ka bar shi kawai. Bai sake kula ni ba, ya yi ta jidar kaya. Muka gama muka fito zuwa gida. Shi ya ta fitowa da kayan zuwa cikin gida. Ɗakina na nufa na miƙe abina. To yau ce ranar da za mu bar ƙasar Malaysia zuwa gida Najeriya. Jirgin yamma za mu bi ƙarfe 5:30. Na gama haɗa komai nawa sai murmushi nake yi, shi kansa har ya gane hakan, amma bai ce da ni komai ba har muka fito daga gidan. Daɗi kamar ya kashe ni, zan ga su Fafa da Amina, yaya da kaka Binta. Sai kuma na tuno da ƙudurina zan bar yaya Salisu na har abada. To mun iso Kano ƙarfe 9:30, gidan yaya Salisu muka nufa. Raina ya fara ɓaci saboda tuna irin rayuwar kunci da na yi a gidan. Ashe duk yana ankare da ni. Yadda ya ga na ɗaura fuskata kamar ba zan shiga ba, ya ce, to Hajiya bismillah, ko za ki taya ni kwasa kaya? Banza da shi na yi, na jajaka hannuna kawai na riƙe na yi gaba abina. Na zuwa ɗakina na shiga tare da rufe ƙofar. Abinda kuma ya ban mamaki, ko ina tsaftace. To waye ya gyara gidan haka kamar ana ciki dama? Cire kayana na yi, na faɗa wanka, sannan na yi alwala na gabatar da sallar magariba da isha. Na miƙe a gado, amma fa ciki na kururuwa ya fara. Daidai da bugun ƙofar yaya na ƙi buɗewa. Bai damu ba, kayan duk ya shigar da su ɗakinsa. Shi ma ruwa ya watsa ya yi sallah ya fita nema mana abinci. Ƙofa ya zo yana min magana. Bayan ya dawo ya ce, buɗe ƙofar ga abinci na je na sayo. To da yake na ji cewa abinci ne kuma ina jin yunwa, hakan yasa na buɗe ƙofar kaɗan saboda ba na so ya ce zai shigo. Aiko ina buɗewa yana turowa da ƙarfi. Na yi baya ya shigo ya rufe ya nufi gado, ni kuma ina tsaye na riƙe ƙugu cikin ɓacin rai kamar na ce masa bana buƙatar abincin, amma na ƙarasa na zauna tare da kauda ido gefe. Juyowa ya kalle ni ya ce, ɗauki mu nake ci, ni ma nawa zan ci. Ban tanka masa ba, a nawa zaton yana gama cin nasa zai fita ne. Sai miƙewa ya abinsa a kan gado. Tsaki na yi, ban sani ba, na jawo abincin. Kallon sa ya ƙwarar da ni, da sauri ya tashi yana sauri, sannu ungurwa. Na karɓa na sha, sai kuma ya ci gaba da kallon nawa. Ni dai juya masa baya na yi, sannan na ci gaba da cin abincin a raina na ce mai. Bayan na kammala na haye gadon, a can ƙarshen gado na kwanta tare da jan bargo na lulluɓe jikina. Bai dai kula ni ba, amma ina ta fargaba kar ya taɓa ni har bacci ya kwashe ni. Da asuba na farka sai jin mutum na yi manne da ni. Ƙwace jikin da na yi ya farkar da shi. Zai kuma riƙo ni, na ce sallah fa zan yi. Ya ce oke, mu je mu yi alwala. Ina shiga na rufe da makulli, ya murɗa ya ji ƙofar a rufe. Magana ya yi ta yi amma ban buɗe ba, sai da na gama alwala sannan na fito ya bi ni da kallo. Ta gefensa na bi na wuce abina. Ba na idar da sallah sake hayewa na yi na ja bargo, shi ma haka ya matso. Na tashi da sauri na ce lafiya malam, ka je ɗakin ka mana. Nan ma ai ɗakina ne malama. Ok, to bari in bar maka ɗakin. Ban yi bacci ba har wajen ƙarfe 9. Bacci ya awon gaba da shi, shi ma yana murmushi ya ce idan kika ɗaura fuska kin fi kyau wallahi. Dan ƙara ɗaurewa mu gani. Haushi ya kama ni na ce to me ya rage gare ka, dama kan hanya kake, wanda ke ɗauke da cutar ƙanjamau fargaban me zai yi tun da ya zo. Ya ce me kika ce, ƙanjamau ni? Wa ya gaya miki ina da ƙanjamau? Na yi tsaki na ce sai ka gaya wa wanda bai sani ba, amma ba ni ba. Ni kan sai dai in ce Allah ya saka min saboda mugun tsanata da kai, shi yasa za ka goga min ƙamiya miya. To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.